Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kake kasancewa da mu, wannan shirin sharhin jaridunmu ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan. A inda a yanzu mun shigo zagaye na biyu, idda babban bakonmu zai taya mu bita kan muhimman kanun labarai da muka karanto a zagaye na farko. To Malam Umar, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa.
Na'am.
To masu kallonmu, a yau mun karɓi bakuncin mashahurin malamin jami'a, wato Dr. Faruk Bibi Faruk, domin taya mu wannan bita da sharhi a yau Juma'a a cikin shirinmu na sharhin jaridu na Kaftan TV. Dakta, barka da shigowa.
Barka da
To jama'a, assalamu alaikum.
To, alaikum salam.
Assalamu alaikum.
To Dakta, mu fara da wannan tirka-tirkar musulmi da musulmi, wato a turance Muslim Muslim ticket, wadda APC ta yi, wanda yanzu kamar an fara samun takun saƙa tsakanin wato su manyan jigogin Kiristoci na arewa wanda suka ja daga cewa ba za su yi wannan tafiya ba, inda a jiya kamar kansu ya rabu bayan sanarwar da shi Lawal Babachir ya yi na cewa za su marawa Peter Obi baya, inda su kuma suka fidda wata takarda suka sarabawa manema labarai da ke nuna cewa wannan gaban kansa ya yi ba tare da yawunsu ba. Amma tun farko shi kansa ya ce Atiku zai yi, daga baya ya dawo Obi. Kamar wannan na nuna su kansu ma kansu ba a haɗen yake ba, ko yaya, ina gizo ke sakar?
To tabbas gaskiya kai yana wahala ya haɗu akan addini, lokaci akan ƙabila.
To.
Amma kuma su kuma addini da ƙabila ana iya amfani da su a sauƙaƙe a samu sanayya da samun farin jinin siyasa da yin turkaniyar siyasa da jan daga.
Na'am.
To amma an kakulan an kafa siyasa, ai masu addinai daban ne suke zuwa su haɗu, masu ƙabilu daban ne suke zuwa su haɗu.
Haka ne.
A yawancin lokaci in suna tunda buƙatar su samu gwamnati, samun lalitar gwamnatin nan in ta zo ba sa tuna addinin da ƙabilar a lokacin da suke raba harkar.
Eh, haka ne.
Na'am.
To amma aka samu matsala ana ɗauko wannan addini da ƙabila a kai. To amma za ka ga ba kasafai ake kai gaci da shi ba. In an kai wani yanayi kowa kuma zai fara tunanin nasa shi kansa.
Mm. Mm.
Saboda ba addinin ba ne ya shigo da shi siyasar, ba ƙabilancin ba ne ya shigo da shi siyasa, wanda suke shigowa da wannan kaɗan ne.
Haka ne.
Saka abin da Babachir yake kallo da abin da su Dogara za su kalla yanzu daban ne.
To.
Ko da su Dogara suna son su koma su yi maganar Peter Obi da Labour Party, watakila ba irin take-taken da Babachir ya ɗauko ba ne, tunda ko a daɗin
Oh.
Na'am.
ai suna yin tafiya tare ne kuma suna gasa, tunda kowannen su so yake zama mataimakin shugaban ƙasa.
Na'am. Na'am.
Eh, haka ne.
Duk kowa ya ɗau yanda ta ina za ta yi masa kyau.
Mm.
To
Na'am.
Mm.
kaga ko za a tafi Labour Party ma ba za ka yi tunanin za su tafi a yanda kansu kake tunanin wai kansu a haɗe za su tafi ba.
Mm.
Na'am.
Watakila alkawarin da aka yi wa Babachir shi ya gaya masa, su kuma ko ba a zauna da su ba, ko kuma ba a alkawarin da su ba, ko ba a faɗi me nasu a ciki ba.
Mm. Na'am.
To kaga sai su ce a'a, su shi ya ja ya tafi saboda bai shawara da su ba.
Mm.
To a haka haka magana take lokaci ta lalace, ta zama tun da dai dama dan san kai ake yin ta.
Eh, amma wasu na ganin cewa tunda da farko ana ga kamar akwai sassaucin ra'ayi ma, in dai har ya ƙi zaɓen musulmi da musulmi amma zai mara wa Atiku baya, ana ganin kamar aƙidancin ko addinancin bai yi tsami ba. Amma yanzu da ya ayyana goyon bayansa ga Peter Obi kuma sai ake ganin yanzu gaba ɗaya kamar ma shi addinin ya ɗauka a cikin siyasar.
To abin da yake ciki da zai samu ya ɗauka, a gaskiyar magana zai iya yin Atiku idan da akwai alkawari mai kyau tsakaninsa da Atiku.
Oh, to, na.
To watakila yanzu abin da ake nuna masa a Labour Party ne yake ganin cewa zai yi.
Eh,
Ita kanta APC zai yi ta inda da wani alkawari mai kyau.
to.
Ai maganar addinancin dan ya sa ya yi masa daidai ne ya iya samun mataimakin shugaban ƙasa a lokacin da yake burin samu.
Mm, eh,
Amma a gaskiyar magana ko shi Tinubu ya fito ya ce a cikin gidansu shi kaɗai ne musulmi. ‘Ya'yansa duk Kirista ne, matarsa Kirista ce shekara 30 da wani abu, shi bai iya mai da ɗaya daga cikin ‘ya'yansa musulmi ba.
ne matarsa ke. Mm. Ta yaya zai?
Sai Najeriya ne za su ji tsoro zai ɗauki musulunci ya ce zai bi, shi ba abin da yake bi ba kenan.
Sai 'yan Najeriya.
Kuma kowa ya san haka.
Kuma a ɓangaren ba katse ka dai ba. A ɓangaren fati ɗin in muka lura, Gani nake kamar yanzu kamar constitution ɗin party, ai kamar yanzu in kai anti-party ya kamata a ce wai an ɗauka mataki a kanka ne. Saboda haka to yanzu kuma abin da nake son iba a gurin shine yanzu da ake bannan neman yaƙin neman zaɓe ɗin nan, to kana tunanin wannan abu za su iya ɗaukan wannan matakin akan Babakir? Domin in suka yi haka, a tunanin na kirin za su gan kamar za su iya rasa followers da sauransu.
Yawwa, ita ɗaukan disciplinary action, ka ɗau bulala a lokacin neman zaɓe na da wahala. Dan ka kalli su Wike, ai da abubuwan da suke wa PDP ana ɗan ja, ana ɗan ja ne, inda ba lokacin zaɓe ba ne, lokacin buƙatar ka za ta zo a gaba. Da a ce ba a yi zaɓen neman shugaban ƙasa ba wanda Wike yake da buƙata dama a kai, to in yi wani ɗan motsi aka ce za fa iya ɗaukan wani mataki zai yi abin nan. To yanzu ba wata muhimmiyar buƙata da ta damu mutum, sai shi ma a yi masa sauƙi, dan an ɗauki matakin ma ba zai wato ba da abin da ake tunani ba. To kaga shi yasa za ga in jam'iyyu in wannan lokaci ya zo na zuwa zaɓe sai su rinka kaffa kaffa, ba sa son su ɗauki bulala nan da nan su ce za su yi bulala, dan mutanen da za su iya tafiya ba asarar da za ta ja musu ba wacce suke so ba ne. Ko mutum ɗaya ka rasa a lokacin, kana ganin babban rashi ne. So za a ga duk a hankali a hankali za a rinka tafiya. In za a ɗau mataki sai dai a rinka ɗaukan bayani yanzu, sai lokaci ya yi an gama ya sakamako, sai a zo a ce to su wane ne suka jawo kaza, su wane ne suka yi kaza, su wane sun yi kaza, ko an ci zaɓe ko ba a ci zaɓe ba. Sa haka yanzu lokacin ɗaukan mataki ya yi, ta haka ake tafiya.
To gwamna Oyetola na jihar Osun ya yi naɗe-naɗe kwanaki 3 kafin ya miƙa mulki ga Adeleke, wanda shi yanzu ya sha alwashin cewa fa yana hawa zai kori waɗannan manya-manyan sakatarori na dindindin da aka naɗa har guda 30, yana kwana 3 ya tafi. Shin wannan farko ma mu kalli naɗin ya yi shi bisa ka'ida, sannan shi kuma matsayin korar tasu da zai yi me matsayin irin wannan siyasa ta shiga ciki?
To koma dai menene ka'idar, akwai rashin basira da rashin tunani akan bayan lokacin da zaka tafi ka sauka da gwamnati, ka ɗauki manya-manyan mukamai ka ce ka naɗa su a wannan lokacin, tun da me kake yi baka naɗa su ba?
To.
Abin da suke ɗan yi dama da yake suke kwana a ciki, suke kwana da shi, suke samun sa'a irin kamar raba filaye ko wasu 'yan ƙananan kwangiloli da da an san an riga an shigar da su, wanda ya hau ɗin sai dai bincike. To a wannan tsakanin sa da shugaban wato da civil service, wato ita kanta tsarin tafiyar da ma'aikatan gwamnatin. Gwamna ne ke wannan zaɓen, shi ya yi wannan zaɓen, amma kuma gwamna yana iya cirewa, saboda haka wannan sabon in ya hau zai iya cirewa. So kaga su yanzu wanda aka zaɓa da kuma shugaban ma'aikata su ne za su zauna su yi siyasar da za su ga 'yan kwana ukun nan ba su ɓata wannan ba, ba su ɓata wancan ba.
To.
In wancan ya zo ɗin a ce ai ba a karɓa ba, maganar ba ta shiga ba. Akwai yanda za su yi abin da za ki ka gani cewa eh, gwamna ya yi amma ba a gama tabbatarwa ba. A cikin dokokin za su iya zuwa su samu wani wuri, ai dama idan gwamnan ya naɗa sai mutum ya zo ya rubuta takarda ya karɓa. To kuma wataƙila ai dama har bai karɓa ba har gwamnan ya tafi. Duk akwai wannan dabaru-dabarun da za ka ga za su yi shi, da yake su ma'aikata suna da dabaru-dabarun su.
Na'am sosai.
To za ka ga watakila magana za ta sha, amma dai ba na jin wa'annan 30 ɗin da ya naɗa za su ci gaba da riƙe wannan mukamin. Ba gwamnan da zai yadda a yi masa haka, a yi maka sai ga shigo-shigo ba zurfi ake masa.
Na'am sosai kuwa.
Wato kuma mai musamman shi gwamna Oyetola ɗin har yanzu yana kotu yana da takaddama cewa bai ma faɗi zaɓen ba. To kaga ba a ma gama shari'ar cewa ya faɗi zaɓe gaba ɗaya ba, sannan kuma ya zo ya fara shirin yin abin nan, to zai ga yana masa zagon ƙasa ne.
Wannan abu.
Eh, gaskiya ne.
To.
To ya ka kalli batun kafin ka abin nan batun janye wannan shari'a ko ƙarar da ita wannan hukumar DSS take yi ga shi wannan mawallafin jarida Tukur Mamu, bayan bisa zarginsa da wannan haɗin baki za a ce wajen karɓan kuɗin fansa da sauran zarge-zarge dai da yawa waɗanda aka tisa ƙeyarsa daga ƙasar Misira zuwa Najeriya.
Okay.
Wannan dai janyewar ta zo a matsayin bazata, amma ya ka kalle ta baki ɗaya?
To magana irin ta Tukur Mamu, koyaushe ina ganin maganar wato ƙungiyoyin leƙen asiri da maganar tsaro lokaci tana da abubuwan da ba za a iya tabbatar da shi ko a sani ba.
Mm.
So ko ma mutum me ya faɗa, yana faɗan irin abin da yake gani ne.
Na'am.
Ni abin da na gani akan harkar Tukur Mamu da ta taho, wato ya shiga ƙasar Misra Ba a kan cewa ya je don me zai yi laifi ba ne.
To.
Amma su da yake suna da tsohon tarihi na bin diddigin 'yan ta'adda.
To. To.
Tun 1952 aka san su da suna kama su kuma suna faɗa da su, gwamnatinsu ba ta zaman lafiya da su. In ka tuna ma ai 'yan ta'addan su na Brotherhood su suka kashe Sadat 1970 da ko tara ne ko nawa ne.
Eh, lallai. Eh, Murtada, eh.
So suna da wannan takaddama, ana rigima sosai, suna kulle su, suna musu ta'addanci, su ma gwamnati ta ne musu ta'addanci.
Mm.
Har dai ƙoƙarin ma da suka yi samu suka goyi baya Morsi ya zo ya zama shugaban kasa, kaga kuma da ƙarshe yadda aka ƙare sojoji suka yi masa juyin mulki.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Saka in ka shiga irin wannan ƙasashen su Saudi Arabia, ƙasashen Laraba, su Kuwait, su abin nan, kwamfutocinsu suna da sunayen mutane na duk duniya wanda aka taɓa haɗa su da wani abu na ta'adda.
To.
Ko da an kama ka da laifi ko kuma ana zato ne, masu ba su asiri za su ce wannan ai ya zauna an ce yana zama da 'yan ISWAP, yana yarjejeniya. To kaga wannan ta isa da ka shiga ƙasar kwamfuta ta ce mai yarjejeniya da 'yan ta'addan da muka sani ne.
Mm.
Kuma 'yan ta'addan ISWAP ta'addancin duniya suke, ba ma ƙaramin ta'addanci suke irin na Fulani ba. Suna da ƙungiyoyin da suna da abin nan a Algeria, a Iraq, a ina ne.
Mm. Ƙwarai kuwa sosai. Mm.
To kaga nan da nan. To abin da ya sa ina ganin suka yi sauri suka tattaro Tukur Mamu suka hana shi wucewa suka da shi. To da wanda shi da suka yi zai iya tayar da abu biyu, wanda kuma wannan sai dai Allah ne sani ko kuma wanda suka sani suka sani.
Ah.
Na'am.
Mm.
Allah ya bari suka sani.
Mm.
Ko su ƙungiyoyin tsaronmu abin ya ɗauke su ba zata cewa ba su yi tunanin za a wannan abun ba zai iya zama musu matsala, kuma idan labarai ya fito daga can bayanai suka nuna cewa shi wannan ɗan ta'addan ne yana da halaka da 'yan ta'addan, shi yasa suka da shi.
To.
To kaga su ya nuna ba su iya aikin su ba kenan.
To.
Na'am.
Su ga mutum yana ta wannan abubuwan ana ta buga shi a jarida ana waye, sai wata ƙasar ce za ta ɗauko shi.
Eh. Eh.
To kaga za su sauyi su ɗau wannan matakin na su tattara shi su riƙe shi.
To.
Ko kuma Allah ne ya sani, watakila sun san abin da yake yi din, amma suna son su ba shi kariya. Kariyar za ta iya zama sun san abin da yake dama a hukunce. Akwai wanda ake ɗaukakawa a ɗora su don su rinka magana da 'yan ta'addan da a ci gaba da ma'amala da su, kuma ana samun ma bayanai ta wurinsu.
To. Mm.
Na'am.
Akwai kuma wanda ana gani suna ma'amala da 'yan ta'addan ana shiru ana ƙyale su. Akwai kuma wanda watakila daga cikin 'yan ma'aikatan tsaron su suke ɗora su don su ma su samu abin da za a samu. Ba abin da ba zai iya faruwa ba in ka kalli irin wa'annan abubuwan. So ba ka iya tsayawa akan guda ɗaya ba ka ce abin nan.
Eh.
To za a iya bashi kariya ta haka, za a iya bashi kariyan gata, za a iya bashi kariyan saboda ba a san me yake ciki ba wa'ancan mutanen. So ni na ɗauki abin a sun ɗauki lokaci ne su riƙe shi a wurinsu, kada yana cikin jama'a wani abu da ba sa so ya faru ya faru,
Eh.
Ya faru.
ko kuma wani mataki a ɗauka a waje ya zo ya kunyata su.
To amma kamar za a iya cewa an ɗauki hanyar sakinsa dai daga wannan take-take.
Saboda daga ganin yadda suka janye yanzu ba su samu, in ma bincikensa suka yi ba su samu wani abu a kai ba, in ma sun sa abin da yake dama lokaci suke nema na abubuwa su kwanta su ƙyale shi ya je ci gaba da harkarsa a gaske.
Mm. Eh. Kamar na ga za ka yi.
A to wannan dai ɓangaren irin abin da suka yi yanzu baya nuna wai irin kamar ba su da hujjan da za su hukunta shi a kotu ne yasa suka yi withdrawing ɗin case ɗin.
Eh, ba su samu ba gaskiya, ko kuma dama ba wanda za su iya, ba wanda suke son su hukunta ba ne. Zai iya zama kowanne daga ciki, ko sun binciken wannan watannin ba su ga wani abu ba na tashin hankali za su hukuntar da shi, ko kuma dama su yana da kariya a wurinsu.
Na'am.
Kariyar za ta iya zama kariyar gaske ta aikinsu, ko kuma kariyar gata da wasu suke masa don su ma suna da yanda suke yana taimaka musu, suna taimaka
Na'am.
Mm.
juna.
Na'am.
So kuma menene dai baya tunanin yanzu ina jin za a je a hukuntar da shi akan wani abu, tunda har aka janye ƙara aka ce abin na ƙyale shi.
Na'am.
Mm. To me za a yi zato ne ya faru game da wannan ministan harkokin Neja da yankin Neja Delta Umana, wadda aka ce wani kwamiti na majalisar dokoki ya yi zama har ma ya wanke shi daga badakalar kuɗaɗen da ake gani an yi sama da faɗi da su na biliyan 400 har da 80?
Da 80.
A ce lokaci guda ita kwamitin ta ya bayyana cewa ya gano cewa a zarge-zarge ne marasa tushe da makama da sauransu da sauransu. Wannan za a iya yadda da matsayin wannan kwamiti ko dai akwai ayoyin tambaya?
Wato tun da muka soma wannan tsari na demokradiyya da kuma ya bawa hukumomi musamman na majalisu damar shiga cikin al'amarin me yake faruwa su binciko su abin nan, har yanzu bana jin akwai nasara ƙwaya ɗaya da ta fito daga cikin wannan damar tasu.
To.
Sai dai kuma Ba za a ɗauke cewa su kuma ƙaruwar da suka samu ba ta da iyaka a cikin wannan. Hasali ma za ka iya cewa duk binciken da suke don meye zai fito na a raba da su ne.
To amma har na su irin kwamitocin su Faruk Lawan, su abin nan da aka yi duka ba su yi tasiri a irin wannan bincike.
Ai ba a gama kwamitin Faruk Lawal ba. Shi ma haka ya mutu yanda kaga wannan ya lalace. Faruk Lawal din aka kama da laifi, laifinsa sai ya fi ƙarfin binciken, sai aka manta da binciken da ake na subsidy. Yanzu a subsidy an ƙara shi ma, yanzu ma ya zama karɓaɓɓe, triliyan 6 ake magana. A lokacin nawa ake magana? Ana maganar cewa ana ba wasu, yanzu ba ma wanda yake bin suwa ake, suwaye suke kawo man da watakila ba a biyan su, abin ake biyan su ba sa kawo man. Dama maganar kenan, ana biyan wasu ba sa kawo mai. Ya aka yi subsidy yayi yawa, a bincika a ga man nawa ne zai iya shigowa, wanda ko a yanzu hankali ya ce maka an ce maka lita miliyan 100 ce take sauka.
Na'am.
Shin a ina ake iya sauke ta? Me yake iya kwasanta? Wace irin motoci ne suke iya kwaso? A ina ake iya kai su? In ka fara wannan binciken za ga gaskiyar maganar akwai abin nan. Yaushe custom suka iya clearing ɗinta? A ina? Duk in ka fara bincike, to irin wannan maganar su Faruk Lawal suka ɗauko cewa sai an bincika. Su kuma waɗanda suka yi harkar, suka yi yanda suka yi suka kamo shi saboda shi ne bakin maganar, suka samu suka shigar da shi ta wannan laifin wanda suka ce yayi, kuma kotu ta tabbatar yayi tare da SSS.
Na'am.
Suka kai masa abu suka ce ya karɓa, kuma aka yi hukunci, yanzu za a ce din ya karɓa.
Mm.
Sannan wannan kamashin da aka yi sai sa waccan maganar da ake wa 'yan Najeriya binciken sai ta ɓaci, sai aka manta da ita, sai kuma aka koma akan kama shi akan laifin karɓan dalan wasu akan wannan magana, kuma a nan magana ta ƙare.
Mm.
Ai har maganar ma da tafi tsauri da suka taɓa bincikawa ta yi tasiri ita ce ta Babacir ɗin, wacce aka je kotu, shi ma wancan satin an ce ba shi da laifi.
Mm. Na'am.
Ita ce dan a lokacin su Shehu Sani, lokacin da suna ciki suka yi ta babatu a kai, sun fito da magana, sun kama, gwamnati ta yi shiru a kai.
Mm. Mm.
Dalilin da yasa aka ce to mataimakin shugaban kasa ya bincika kenan, tunda shi SAN ne, shi professor na law ne, shi former attorney general ne, dan mai gurfanarwa ne dama.
Na'am. Na'am.
Sa aka kuma ya fito ya ce ya ga laifi, amma yanzu kuma an zo an ce babu ma wata maganar laifi. Saboda haka ni ban ga abu ɗaya da aka yi na daman wato da aka ba wa majalisa ta je ta rinka binciken me ake ciki a harkokin wato masu zartarwa ba, da ta fito da wani abu da wannan abin aka ce daga ƙarshe ya yi zama mana izina, an samu alheri an yi da a ƙarshe dai za a ce maganar ta lalace.
Mm.
Saboda tun ma da ake neman maganar, ana neman maganar ne. Ai akwai abubuwa da yawa. Yanzu kwanaki an ce wata shugaban pension cewa ya za a biliyan 12 kike biyan salari mutanen ma'aikatan ki 200, 12 ne na jin ma'aikatan ki 500.
Mm.
To kaga yanzu maganar ta yi shuru, amma gyaran da za a je a yi wannan biliyan 12 a ce to a nuna me ake yi da ita, an gani a ce to me yasa mu ba a yi da mu, shikenan an gama.
Mm.
To,
To shikenan a yi da mu. Yawancin abin da yake faruwa ta mutu, a
shikenan magana ta mutu.
Na'am, na'am.
kashe a raba shikenan.
To Dakta, bari mu dawo ɓangaren haƙon man ɗin nan da aka kaddamar a arewacin Najeriya.
Mutanen Gombe kenan.
To ya taɓo mu, Bashir ya taɓo mu, lalle lalle an ce yanzu arewa ta tashi daga kaska, ina jin ka
Yanzu kun zama manya ai, kuma muna jinjina muku.
Eh, daga kaska, eh, na'am, na'am.
karanta haka.
Wato gori ya ƙare kenan yadda wasu mutane suke faɗa.
Yanzu ta zama
To Dakta, a wani ɓangare in ka duba yana da amfani matuƙa sosai a wajen arewa kamar yadda aka faɗa. To amma ka duba wajen disadvantage inda kamar alal misali abin da nake son kawo nan shine kamar yadda aka fara hakoma a wajen irin kudancin Najeriya kenan, irin su Ogoni da sauransu. Daga ƙarshe na zo na ji an ce wai ana cleaning of Ogoni land, ana share kasansu da sauransu. To wannan ɗin bai zai iya haifar da wannan ɓangaren wannan abun a arewacin Najeriya, tunda an san mu arewa an san mu da noma da sauransu. To wannan abun ba zai iya hana mu, ba zai rage ƙarfin noman mu da sauransu ba?
Duk duniya ba inda ake haƙan mai ake barna a ƙasa kama a Najeriya. Duk duniya babu wanda suke bari wannan barnar ta faru. Ai ana haƙa a America, ana haƙa a abin nan Scotland, akwai mai wurare duk inda ka sani a duniya, har inda ake haƙa ana yaƙi wanda ba a san yadda ake haƙan shi ba na Iraki.
Mm.
Iraki suna su ne na biyu ko na uku a yawan mai a duniya, bayan Venezuela da ba a ɗiban nata, Saudi Arabia, Iraki, su Libya.
Mm. Na'am. Mm.
Libya ma kwasan nata ake yanzu, ba a san yadda ake kwasan sa ba, amma ba za ka je ka ga wannan ɓannar ba.
Na'am. Na'am.
Wannan ɓannar wato riba ce, saboda hana wannan ɓannar kuɗi za a kashe da yawa.
Na'am.
Su kamfanonuwan wanda ba sa kashe wannan kuɗin Haka an san ba sa kashewa, ribar su tana abin da suke samu yana da yawa, sai su ba da ɗan wani abu, sai a ɗaga kafa, sai a manta kama.
Mm.
Amma shekara kusan 50 da wani abu, gas kawai ana saka wa mutane shi a sama.
Na'am.
Gas ɗin da har ya zo ma duniya ana neman shi, amma mu ba a daina saka shi a sama ba saboda an nuna maka ba za a iya haƙan mai ba sai an fitar da wannan gas ɗin.
Na'am.
In ka je America kuma ba za a ga ana fitar da wannan gas ɗin ana haƙan mai ba. Saka ba na jin sai in an yadda a Gombe Kolmani, sai in an yi wannan sakacin.
Mm.
Kuma sakacin yana tare da kamfanonuwan da suka zo, kamfanonuwan da suka zo suke haƙan man Najeriya da suka fi kowa tasiri,
Na'am.
Mm.
suna da ɗaurin gindin kamfanonuwan da aka kafa Najeriya da su, saboda an kafa Najeriya akan kamfani ce dama.
To, ta Turawa?
Kamfani ce ta gwamnatin Ingila da masu sarautar Ingila. To kuma in ka je ka kalli su Shell ɗin, su ne wanda suka fi haƙan mai a Najeriya a lokacin da
Su ne kamfanonin England da yake.
Na'am, na'am.
in ma ka je ka ga wasu wane ne suke da su, masu sarautar Netherlands ne da masu sarautar Ingila, su
Mm.
England.
ne sai raguwan 'yan kasuwa da aka sa a ciki. To saboda haka duk abin da suka yi suna kwana lafiya.
Mm.
Duk wanda yake me yasa za ga mutanen da suke neman shugaban kasa manya-manyan da an fara kowa ya tafi Ingila, ko ya tafi Faransa, ko ya tafi ai wa'annan da suke da wannan jarin a Najeriya da suke su ake zuwa a zauna a sasanta da su ga yanda za a yi, ni ku bani goyon baya, saboda ƙarfin su
Mm.
To.
ya kai ƙarfin, ya fi ƙarfin ƙasar.
Na'am.
Su ne ake ganin har yanzu a duniya inda ake baje ta,
Mm.
Mm.
an san Najeriya kamfanin suwana ce, kuma za su ɗaura suwana a ciki su yi
To.
Mm.
musu abin da suke so. Haka duniyar take.
To Allah ya kyauta.
Har yanzu ba a fita daga wannan yanayi ba. Wanda kuma ya zo ya ce zai ƙwace ta daga wannan yanayin, ya shirin kuma shi ma abin da za a biyo masa da kulli da shi, ko akan rayuwarsa, ko akan harkokinsa, ko akan faɗuwa zabensa, ko akan wulaƙanta shi da za a yi.
Subhanallah.
Har yanzu haka duniya take tafiya.
Mm.
Ƙasashe tunda aka musu mulkin mallaka, tunda aka yi musu bauta, aka zo aka yi musu mulkin mallaka, da yawansu ba su fita daga cikin karnin zama ƙasashen Faransa.
Mm.
Yanzu ka je ka ce ƙasa kaza a cikin Afirka, sai a ce maka wannan kamfanin Faransa ne, kar ka je kusa da shi. In ka je Congo za a ce maka Belgium ne, kar ka je kusa da shi.
Mm.
Su Niger su waye duk sun sani, sun sani su Togo su waye.
Na'am.
Daga shugaban ƙasa ya tashi jira yake ga me aka aiko daga Faransa a yi.
To amma irin wannan abubuwa za su iya zama tarihi nan gaba watakila idan ƙasashen nan suka tsayu da ƙafafunsu fiye da haka, kamar musamman Najeriya.
Akwai abubuwa da yawa. Na farko dai wayewa. Akwai da wato amfani da ƙarfi da turjewa wanda su Murtala sun yi, su Thomas Sankara sun yi, su waye, ba a ga ni a wurina ban ga nasarar abun ba. Su Congo da yawa.
Mm.
Ni a tunani na yanzu ko dan shekaru sun fara zuwa, da mun yi wannan gurguzun. Tunani ne ku zauna kuma ku yi tunanin ta ina za ku nemi mafita, ku tunanin ku ya fi ƙarfin nasu.
To.
Ko a kwanan nan ba a yi sati 2 da ya wuce ba ma ni na ga cewa ai wato sinadarin da yake sa muna baki, melanin ɗin nan,
Na'am.
Eh.
an tabbatar yanzu shine yake yafi komai buga ƙwaƙwalwa ta kyau.
To.
Na'am.
Saka in ma aka tsaya da ƙwaƙwalwa da ƙwaƙwalwa sai mun sai to mu ma mun amfani da ƙwaƙwalwa watakila sai ga mu ma mun fitar da kanmu.
Eh, sai mun fi.
To amma yana da wahala saboda an riga an gina al'ada. Al'adar mu nisa a cikin kalla. A lokacin da ake kama bayi ana sayarwa bature.
Na'am. Na'am.
Ai ba bature ba ne yake zuwa ya je ƙauyuka ya kamo su.
Mm.
Da sarakunanmu da masu attajiranmu da masu ƙarfinmu da masu makamanmu su ne suke zuwa ƙauyukan mutane da ƙarfe 1 na dare suna bacci, su tattaro su kama su, su mai da su kayan sayarwa, su je su sayar.
Mm. Haka eh sosai. Eh.
Na'am.
Kuma wa'annan wannan tunanin su a kasuwancin suke yi, ba ruwansu su ko a wurin Allah su kasuwansu suke yi, a ƙyale su da 'yancin su, mu da wa'annan da raguna daidai ne.
Mm.
To har yanzu wanda suke tafiyar da abubuwa da yawa akwai wannan tunanin a ciki. Saka in ba kawar da irin wannan tunanin aka yi a jikinsu ba, to wani neman kawai yake ya zo ya hau kan tebur ɗin shugabanci don kawai ya zauna ya cinikin ku. Kuma ni ina faɗa cewa 'yan Najeriya su kula cewa a yanda ake tafiyar da ƙasar nan,
Subhanallah.
Mm.
idan ta kama dan dai masu wasu masu mulkin wasunsu
Mm.
Na'am.
a kan jin daɗinsu da ba za su iya haƙura da shi ba, ko cewa za a yi kowa da safe ya fito da bokitin jini daga gidansa da ya tara da nasa da iyalinsa, shi ake saya a duniya ake jin daɗi, to za su sa wannan dokar a yi ta.
Mm.
Sai in ku kuma kanku ya waye, kun san cewa kuna da dama, A al'adance, a ilmance, a addinance, cewa kuma 'yan adam ne, ba za a yi muku wannan abun ba, shine abun ba zai faru.
Subhanallah.
Haka dai haka tafiyar
Subhanallah. To Allah ya kyauta, muna godiya ƙwarai. Bari mu je zagaye na uku ko?
Na'am. To masu kallon mu, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Albashir, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe inda za mu buɗe layuka domin ku kira domin bayyana ra'ayoyinku da sauransu. To Malam Umar.
To barkanmu da dawa, dakta, barka da dawa.
To Malam Umar.
To ga ma kiraye-kirayen sun fara shigowa tun yanzu. Bari mu je. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na.
Malam Umar da Malam Mashu da babban bako Dr. Bibi, barkan ku da asuba.
To barka ka dai.
Sunan Abdurrahman daga Nasarawa.
To Malam Abdurrahman, barka da shigowa.
Masha Allah, a gurguje ni yanzu kai tsaye ra'ayi na guda biyu a kan sharhin jaridunku.
Na'am.
Na farko kan magana Babachir. Ni da farko ma ina duba shi Babachir da shi Dogara, matsayin ma siyasa su a jihohin su tukuna. Wannan na kan turshi kawai suna so su ingiza sauran mutane na wani yanki. In ka duba a kudancin Najeriya, su yanzu ba wannan wani musulun musulun cike ba, kawai suna ta ƙoƙari ne kan kamfe din siyasun su. Na biyu kuma akan magana mafita, ni shawarar da zan ba mutanen arewa da zan so doktor shi ma ya tsokaci akai shine mutanen arewa su duba su ga menene alherin da za su sa a cikin wannan al'amari da ya same su. In ka duba wani ga cewa mutanen kudu wallahi ma sun fara tunanin da za su zo su yi a Bauchi da Gombe na investment. Kamar da ina na Abuja 94, za su ga cewa yayin da Abuja take da a hannun mutanen arewa, don ka duba ba a hannun su suke ba, saboda ba su zo sun yi abin da ya kamata ba, ko a kasuwanci ko a wasu abubuwa ma. Allah ya taimake ku, ku tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai, lalle ka yi gudumawa mai fa'ida. Wataƙila dakta zai zo kan wannan magana. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Malam Umar, Malam Masud Sadiq da kuma babban bako Dr. Bibi, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Kano.
To SMB, barka da shigowa.
To a gurguje kun taɓo batutuwa da yawa. Bibi, Allah ya saka da alkhairi, a matsayinka na malami kuma ɗan siyasa ke yi abin da ya dace. A barin kalli batu na wannan yaki ce ko kuma janye shari'a ta Tukur Mamu. To in ya zama sun janye shari'ar, ƙalubale da suka fito da shi a lokacin da suka kama shi, suke cewa har zai yi mitin da wasu 'yan ta'adda da wasu abubuwa da makamantansu, da abubuwan da aka ce an samu a gidansu, menene matsayinsu? Amma ai zai iya bin diya kuma a kare mishi martabarsa. Sannan kada mu manta ranar 8 ga watan Yunin shekara ta 2020, a ɗan Giwa Umar, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya taɓa rubuta wata wasiƙa ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yadda ya ce akwai maganar lopsided appointment, akwai maganar alfarma da yawa a gwamnatin. To kamar yadda Bibi ya shimfiɗa, ta kira ya cewa alfarmar ce ta biyo baya ko abin da ya kama da haka. To wannan maganganu dai maganganu ne da dole dai muna son gina ƙasa sai an yi abin da ya dace, musamman In an tabbatar da laifi, a yi hukunci akan mai laifi. Mu koma baya mu kalli wannan takaddama ta 'yan siyasan da suke nuna Kiristanci ko kuma Musulunci ko abin da ya kama da haka. A Alkur'ani ya gaya mana cikin a sura ta 68 aya ta 4, ku yi koyi da kyawawan ɗabi'u na Sayyidin Sadati, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan mun koma Bible, shi ma chapter 7 verse 12, ai Matthew, King James Version, ai yayi magana, duk maganar da yayi akan magana ce ta tarbiyya da kuma wato tsoron Allah da kuma ɗaukar juna duk ɗaya ne da abin da ya kama da haka. Idan da muna koyo daga cikin irin wa'annan horaswa, duk ba za a samu wa'annan takaddama da abin da ya kama da haka ba. Kullum muna kira ya za a cike giɓin nan tsakanin addini da kabilanci domin a zo a ciyar da wannan ƙasar gaba. Amma ma damar za mu ci gaba da wannan tsari, yanzu ana can ana ta shirye-shiryen zaɓe, ana nan ana ta kaddama, ba wani wayar da kai. Wasu ma sun ce ba za su yi zaɓen ba, an kasa samun yan jam'iyyun da zo su wayar da kai. An ce a yi zaɓe ba fitina, an ji shugaban jam'iyya ma yana faɗan ko da tsiya ko da tsiya tsiya sai sun yi zaɓe, sai sun ci gwamnati. Duk babu abin da za a iya yi saboda me? Saboda kar a taɓa shi a samu matsala. To don haka dole mu kalli ƙasar mu, ba mu da inda ya fi Najeriya. Ne muku fatan alkhairi, a tashi lafiya.
To Allahumma amin.
SMB daga jihar Kano.
SMB, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Umar Gombe da masu da babban bako, yana muku fata alkhairi.
To dan Hausa, barka da shigowa.
Yawa, kamar yadda ka faɗa, magana Alhaji Abubakar dan Hausa na Jasir a Kwantagora.
To barka da zuwa.
Barka dai.
To alhamdulillah, na ji bayanan babban bako, Ubangiji Allah saka mashi da alkhairi.
To amin.
To a magana na gaskiya, zan fara daga maganan da aka kawo na Tukur Mamu. To a dukkan alamu ga gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, in ka kula da inda za a ce wanga wanda ya cuci al'umma ne, to babu inda aka je aka ma 'yan ƙasa shari'a da wanda ya cuce su abin da ya masu daɗi. Yau duk iya laifinka a waga gwamnati, abin ma ni na ga kamar an juya gaba ta koma baya. Da ya kamata mai gaskiya ne ya kamata a ce yana tsira. To yau duk mu da ke da gaskiya an wayi gari mu ke ciki dumu-dumu cikin wahala. Amma duk marasa gaskiya da a ce ga ɗaya tak da aka yi ma hukunci na gaskiya wanda ya cuci al'umma, babu. Tushen suna tunanin in ka samu mulki duniya ba ta kallon ka koko ba ka gamawa, ni ban sani ba. Saboda haka fatan da muke yi, Allah ya kawo gwamnati wadda ke jin tsoron Allah da ke tausayin al'umma, da za a tsaya waɗanda suka cuci jama'a ita masu haƙƙinsu. Amma ita wadda wanda ke zaton cewa wai za a riƙa wanda bai da gaskiya za a yi maku shari'a a kan shi ta gaskiya, to ya cire tsammani, babu shi.
To.
Ya da kata yi kaga ta yi haka haka za ta a ƙare shi dai mai gaskiya yanzu yana cikin hannun haulayi. Kai maganar canji da aka kawo da zata za su mamaki ka duba da muke cewa zai kare kan talaka.
To Allah. To, a gurguje ɗan Hausa.
Yanzu duba banki za ka je ba a baka kuɗi tsaki, sannan ko babu sabbi. Sun to faɗa man me ya tun yanzu mu muka wani shiga, mun wani shiga matsala tun yanzu ba je ko ina ba.
Amma za ka iya transfer kai kuwa ai dan Hausa.
Eh?
Za ka iya transfer a yi ta wayar ka ko ka yi ciniki.
To yanzu a wata ni yanzu na je na kai ina wa mutumin daji da ya kawo buhu uku, buhu biyu, zai je sai ya dace lura shine za a masa transfer. An wai an yi ƙididdigawa, an ce cikin kashi 100 a arewacin Najeriya mutum nawa ne ke da account? To kaga ba yawan wani da wannan ba, kaga tun yanzu mun fara shiga matsalar da muka faɗa kafin ta zo. To muna muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi ku lafiya.
Allah ya kyauta. To muna godiya dan Hausa daga Kwantagora, barka da wannan gudumawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, kai da Mashud.
Na'am.
Barkan ku da safiya.
To barka ka dai Alhaji.
Babban dakta Dr. Bibi Faruk, masani akan harkokin siyasa, mai sharhi, mai kamanta adalci.
Na.
Awal Abbas daga birnin Zaria, ina mashi gaisuwa ta musamman, duk da ni uban gidan shi ne, ba zazzage ne.
To yana jin ka ma bai sallama ba.
Kano ba zazzage ne daga birnin Zaria. Kuma Umar Gombe, kai hankali da aljihunka, ka san su ba su da koya aljihu ya dan buɗe idan tunana a wurin. Yawa. To kai tsaye. To abin da a gurguje ni abin tambaya biyu nake son ga dakta.
Na'am.
A da farko, wannan mai da yanzu APC take karfafo, ko in ce da Buhari da makarrabansa, a matsayin mu 'yan Najeriya kullum muna faɗi akan sun ji kunya, sun gaza.
A matsayin shekara 8 da suka ɗauko a irin alƙawurka da suka yi mana, sai yanzu ne wai ake cewa an gano wai an haƙo mana mai, za a ɗibi ganga kaza, za a yi waye. 'Yan arewa yanzu za a mora gwamnatin Buhari, dan in ya yiwu wannan shine babban romo da za mu iya cewa kila gwamnatin jihar Buhari mu 'yan arewa ta mana adalci ba Najeriya ba. To amma ni ina kai nake kulle da mai nake son madakta, wannan ganga kaza da kaza da kaza, wai ta ina za a ɗibe shi? Wai ina ma mai har da za a ce za a ɗibe shi? Yanzu an ga man ne za a fara ɗiban shi sati ɗaya ne ko sati 2, ko ina ma man? Kuma ta ina da za a yanka ɗibo man, ta ina za a yanka fita da man? Ni shine inda kai na ya kulle nake son dakta ya mun bayani. Kuma ina ƙara tambaya dakta da Allah, yanzu me yake gani yanda 'yan siyasa, kamar yadda amini na SMB daga Kano ya faɗi, wai yake gani yadda yanzu wasu 'yan siyasa suke kalaman batanci na ƙarfafa na jin kai na isa, kuma ba yanda za a yi da su, kamar shi Abdullahi Abbas a baya can ya ce ko da tsiya ko da tsiya.
To watakila
mun ga abin da aka yi a jihar Kano, an yi karfa karfan, kuma ga shi yanzu ya ƙara maimaitawa. To ya yake gani irin wani in haka siyasa za ta fi? Da fatan za ka tashi lafiya. Awal Abu da fada daga birnin Zaria, na gode.
To muna godiya Awal Abbas a faɗa. Watakila dakta zai amsa maka waɗannan tambayoyi an jima kaɗan.
To da Allah a gurguje SMB ne kafin dakta ya tafi. Ranar Litinin ɗin nan gwamnatin tarayya ta kaddamar da yaƙi da 'yan ta'adda misali da kuma masu ɗaukar nauyinsu, wanda aka yi kwamiti na mutum 16 ƙarƙashin jagorancin ministan shari'a Malami da shugaban DSS da shugaban NAFDAC, abunan Drugs and Law Enforcement Agency, da National Intelligence Agency da IG da sauran mukarrabansu. Yanzu idan an tabbatar da wannan hukunci na shi Tukur Mamu, duk da an ce an kama mutum 18 ana binciken su da ɗaukan nauyi da sauransu misali, yanzu me hakan yake nuni da wa'annan wato hukunce-hukunce da kotuna ko kuma janye ƙararrakin nan? Wannan irin fashin baki wato dakta zai akan wannan kwamiti da aikin shi da zai yi, musamman na karɓe dukiyoyinsu da kadarorin masu ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya. Na gode SMB, a tashi lafiya.
To madalla, to dakta zai zo kan waɗannan insha Allah. Assalamu alaikum, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam.
Allah taimaki malam, da fatan kun tashi lafiya.
To alhamdulillah, lafiya kalau.
Masha Allah, kuma kana magana da Suleiman Adebayo mazaunin Turmi.
To Suleiman Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah, kuma ina ma babban bakon ka barka da zuwa, Allah kuma da shi gidansa lafiya.
Allahumma.
Kuma muna godiya ga irin yadda suke ƙoƙari wurin a bayyana mana abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar mu Najeriya. Allah ya saka musu da alkhairi.
Allahumma.
Ina kallon shirye-shiryen su a kowane irin lokaci. To a zahirin gaskiya shi wannan magana ta tono man fetur a zahirin gaskiya abu ne mai kyau mai kuma matuƙar muhimmanci a cikin ƙasar nan. Sai dai a babban abin da zai baka mamaki a cikin ƙasar nan, wato ba sau ɗaya ba sau biyu ba a aiwatar da abin arziki a cikin ƙasar nan, a buga a jaridu, a gidajen talabijin, kowa zai ji, amma nan da aka yi sai kaga an watsar da al'amarin. Wasu shugabannin ma in sun zo ba su ma magana wannan al'amura. Mun ga yanayin da aka gudanar da harkar wutan man bela, an taso da ita haɓaka haɓaka, ko ta ina za ka ga lalle da gaske ake da niyyar yin wannan aiki. Sai gashi ana ce mana yayi an kai ƙarshen wannan aiki, sai ga ministan da yake jin tsoron Allah tambaye shi ranar gobensa cewa in har yayi irin wanda wancan yayi, to shi ma yana cikin laifukan da Allah subhanahu ta'ala zai tambaye shi, saboda amana an ka bashi. Ya fito ya ce lalle wannan aiki ba gaskiya ba ne. To abubuwan da muke shakka ga shugabannin mu kenan suke ba mu tsoro a dukkanin alƙawalin da sun ka nuna za su yi mana. Shi yasa muke shakka da abubuwan da suke faɗin za su yi a cikin ƙasar nan. Fatan mu dai Allah subhanahu ta'ala ya ba mu shugabanni masu iya cika mana alƙawalin da suka dokan mana. Sai ita wannan harkar ta shari'a, to a zahirin gaskiya harkar shari'a a cikin ƙasar nan akwai ban tsoro, wanda gaskiya fi sabilillahi bai kamata ba a ce shari'un mu suna kasancewa haka. Bai kamata ba a ce a kama a zargi mutum sati ɗaya, sati biyu, ka ji an ce an sake shi ba ni ba la. Kai talaka kana kallon kamar za a yi wani hukunci don ya zama izina ga wani, amma ka ji an saki wannan mutum. To mu a zahirin gaskiya wa'annan shari'u na ƙasar nan suna ba mu tsoro.
To
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ba mu shugabanni na gari. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo.
To masha Allah, Suleiman Adebayo daga nan Abuja, muna godiya ƙwarai. To bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Umar Gombe.
Na'am.
Da abokin aiki da babban bako, yana muku barka da safiya.
To Alhaji Sanusi Lalan, bismillah, ya Gusau?
Suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To na'am, bismillah.
Wato labarin da zan fara da shi shine game da wa'annan kiristocin arewacin Najeriya da suke yunkurin ɓallewa daga jam'iyyar APC.
Na'am.
Wato ni karan kaina na goyi bayan su 100%. Kuma ina shawartar duka kiristocin Najeriya su ƙaurace ma jam'iyyar APC domin ba a musu adalci ba, dama ba ta kafu akan adalci ba. Domin idan suka kuskura suka zaɓi jam'iyyar APC, zai zama cewa ba su da wakilci a ɓangaren shugabancin ƙasar nan. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a ce ana shugabancin ka ba ka da wakilci. Da haka su ci gaba da tadar jijiyojin waya, jam'iyyar APC sai ta tsaya mataimakin nan nasu kirista da arewacin Najeriya domin su ma su samu wakilci. Amma muddin suka zura ido wannan yaƙi ya ci su, to an ƙare da su. Wannan tasirin su zai dushe kuma za a ƙara ambato su a cikin tsarin mulkin ƙasar nan ba.
Amma Haji Sanusi Lala.
Da wannan nake ci gaba. Na'am.
Wannan wato maganar addini ɗin nan ba a wuce shi ba a siyasar Najeriya.
Ba a wuce shi ba, ai ba a wuce shi ba. Ai shi yasa nake tabbatar maka da cewa kiristocin Najeriya su tada jiyojin wuya su kaurace ma jam'iyyar APC domin bata musu adalci ba, kuma jam'iyyar APC dama bata ginu akan adalci ba. Wannan abu da babu cin lawal da kuma su Dogara suke yi yayi daidai, kuma wannan abun da ya kamata su yi kishin addinin su kenan, domin idan suka zo ido za a sha tarihin su.
To muna godiya,
Da fatan ku tashi lafiya daga Sanusi Lalan Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To masha Allah, za mu ɗaga kira na ƙarshe a cikin wannan shiri, watakila ga mai rabo kenan. Bari mu ga mu ba dakta daman ya. To wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam ma barka da wani, kana magana da Ahmad Eji ba mai tsaron kasuwan shanu.
To Eji, barka da
Na yi wa babban bako ma ba da wa.
To yana jinka.
Fatan ya koma gida lafiya.
Allahumma amin.
Watan lamarin nan ma mutanen APC abun mamaki ne. Wancan karan muna Bauchi aka ce Buhari ya zo kaddamar da tonon mai. Yanzu gashi sama da wajen shekara 4 kuma an sa cewa ya zo sake kaddamarwa. Sai ka rasa wanne ne gaskiya, wanne ne ƙarya.
A'a, ai suna da bambanci.
To me bambancin su?
Eh, amma bismillah ka gama ne, watakila dakta cikin bayanansa zai.
Yawa duka abu ɗaya ne. Saboda wancan da aka ce an zama kaddamar, ya kamata a ce wannan idan an zo za a ce gashi nan an samu man ɗanyen man, an ana za a san yadda za a sarrafa shi a kawo shi Najeriya ci gaba da amfaninsa. Amma su ce kalan wancan zuwa kalan wannan zuwan. Sannan kuma irin alƙawuran nan da aka yi wa mutanen Najeriya, nawa ne aka musu? Mutumin nan fa ya ce za ka calinta mana 50 naira. Ya zo ya ce taliya aka sayi shi naira 50 ko 60. Ana sayarwa 80, an cuce ka. Kayan masarufi za su yi sauƙi, ilimi zai inganta, tsaro zai yawaita, duka a ci ba ko guda ɗaya da aka samu. To ta wani dalili za ka yi da wannan ƙaryan da aka sake zuwa kusa da shi a mazaunin ka ɗan Najeriya?
To.
A at in za ka yi magana, an kai magana biyu, a samu ɗaya daidai ɗaya gaskiya, sai a ce to wannan ba gaskiya ne za a ɗauka.
To Eji, muna godiya, dakta zai bi ta kan waɗannan bayanai.
babu ko ɗaya mai gaskiya a wannan dole ma ni sai mutum ma ya yarda da kana wannan abu, wallahi mamaki yake. Yana ganin kamar dabba ne ma.
To Eji, muna godiya saboda lokaci ya mana karanci a cikin shirin.
Yawa, ku tashi lafiya, sai an jima.
To madalla. To dakta, a gurguje muna da mintoci 6 ne ko 5 zuwa 6 mu karkare.
To, a gurguje ba za a iya bin mutanen ɗaiɗai da ɗaiɗai ba, da na so na samu ɗan Zaria ka san Yawa, to amma tun da ba zan iya samun shi ba, na san dai ɗinnan mu ba maza ne, san ni ma ya aka yi wayarsa ta shigo babu kowa a ciki ba, babu mutanen su a ciki ba wanda suke bautawa.
To akwai wanda ya To.
To amma gaskiyar magana, mu soma da maganan mai, kamar yadda ake nuna, komai gwamnatin nan ta yi akwai shakka, saboda sun yi abubuwan da za a yi shakka a kai. Sun fi bawa dabarun siyasa da yaudara irin ta siyasa martaba akan gaskiyar, duk da sun fito da mai gaskiya. To amma a ni dai irin binciken da na yi da mutanen da na ga sun yi maganganu akan wannan mai, akwai mai, an samu mai. Yawansa ba zan iya rantsewa a kai ba, amma kuma siyasa, akwai siyasa a cikinsa, kuma siyasar ta fi aikinsa yawa a gaskiyar magana. Amma babbar siyasar ma a ciki shine wacce su suke tutiya da ita, wacce kuma za a iya ganin amfaninta, shine za a daina cewa 'yan arewa kaska, su ma suna da wannan mandi. Dama akwai siyasar da ake ta yi a Najeriya wurin shekara 40 da ta wuce, da in ku ba ku da mai ba ku isa ku yi magana ba. To amma za a yi canza yanda ake tafiyar da harkar can din, yanda su kuma yanzu sun fa ɗauka cewa duk abin da suka ɗauka na gwamnati daga man su ya fito, saboda haka daidai ne a wurinsu. To ta ina za a fito a yi wannan maganin abin? Amma dama kafin a samu mai, a gaskiya ana shekaru da yawa, 30 ɗin ana iya 20, 40. Shi har a zo a fara amfana da mai, daga lokacin da aka fara neman sa zuwa lokacin da zai zama abin amfani, yana ɗaukan shekara 30 ɗin. Wannan lokacin Abacha aka soma.
To amma siyasar shine an je an ce yanzu an kaddamar a dawo da wannan binciken da Abacha ya sa a yi a lokacin shekara wurin 4-5 da ta wuce. Yanzu kuma an samu man, an tabbatar akwai mai kama wato biliyan 1. To amma Najeriya tana da biliyan 37 ne a ajiye wanda ta san yana ƙasa a ragowar ƙasashe wurin huɗu, jihohi wurin huɗu da suke da man. Duk ragowar kakani yan bincike-bincike ne kawai, amma man a jihohi wurin huɗu yake: Rivers, Delta, Akwa Ibom da Bayelsa. To a nan za ka samu kashi 80 na man Najeriya a nan yake. To shi kuma mai yana da wani al'ada, in aka bugo shi akwai rijiya ɗaya sai ta baka kusan rabin man ƙasar taka. Yanzu duk Saudi Arabia magana da ake rijiya biyu ce, wurin ɗiban mai biyu ne yake ba da wannan. Za a suna iya ɗaukan miliyan 10, suna iya ɗaukan lita ganga miliyan 10 a rana, kuma ba su ji komai ba. Amma duk rijiyoyin guda biyu ne. Iraki rijiya guda ɗaya ce, Venezuela rijiya biyu ne ko ɗaya, Libya rijiya ɗaya ne, amma sai a samu wasu ƙanana. To wannan ba ta cikin manya, amma dai tana da abin nan tunda har ta kai biliyan 1. To amma amfanar da shi zai zama na kamar yadda suka faɗa, sai sun yi matata a wurin, sai sun yi kamfanin fertilizer, kamfanin taki, sai sun yi kamfanin yin kayan plastic ma. Komai so suke a yi shi a Gombe da Bauchi a haɗa, ba tare da an ɗauman an tafi da shi inda za a sayar, ko kuma an yi matata a nesa, ko an kai shi Port Harcourt ko waye a cikin bututu ba. To wannan wata gwamnatin za ta zo in ba ya hankali ba. Wato siyasar ciki shine kamar yadda Abacha da ya sa kaumi, amma da Obasanjo ya zo ya watsar da magana. To yanzu shine da Buhari ya sa kaumi aka yi, wanda zai zo meye matakinsa akan magana? Wanda ma suke tunanin za su kawo kuɗin su, lissafin da za su fara kenan, za mu kawo biliyan 3 mai wa'annan abubuwan, amma sai mun ga waye shugaban ƙasar, meye kuma ra'ayinsa akan wannan. Sa kai kuma yanzu za ka yi zaɓe, sai ka nemi waye mai ra'ayin da ka san wannan abun zai maka daidai, ko kuma wanda zai iya zuwa ya wancan kalar ya watsar da abun sai bayan shekara 30 mulkin ku ya sake dawa wanda yake son yayi. To amma za a jinjina Buhari akan dagewar da yayi har aka kai wannan matsayin, amma ba za a jinjina mishi akan tunanin shi ne yayi ba. Amma maganar sa ido ne, Abacha ne fara cewa ya fara tare arada da ka.
Dakta, muna godiya sosai.
Masha Allah. Akwai abubuwa wurin huɗu da gowon da ba a yi
da mu tattara su ba, da yake lokacin ya dan mana karanci. Watakila shi Abbas, Awal Abbas a faɗaɗa za mu baka shi watakila bayan
fage. Ya dai kamata, ya dai kamata.
To masu kallon mu, a nan za mu dasa aya cikin shirin namu sharhin jaridunmu. Da fatan dai kun bibiye mu daga farkon shirin har zuwa yanzu. Masu iya magana sun ce wai kukan kurciya jawabi ne. Da fatan dai kun ilmantu, kun faɗakartu, a wani ɓannin kuma kun nishaɗantu. A daidai ƙarfe 9 na safiyan Litinin mako mai zuwa, insha Allahu za mu kara kasancewa da ku. A madadin ni Moshood Sadiq da kuma ba dai abokin aiki da mai gida
Umar Muhammad Gombe. To a madadin bakon namu ne wato Dr. Faruk Bibi Faruk da kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa da sauran ma'aikatanmu dai baki ɗaya a wannan zaure da wanda suka sada mu da ku a wannan gabar, muke cewa mu kasance lafiya kuma haɗu a mako na gaba don jin mu ɗauki da wani sabon shiri. Masalam.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin.